To kun yi wannan ne fa bi iznillahi, da izinin Allah. Allah ne ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yin haka din. Ai khayyarakum fi zalika, Allah ne ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zabi tare da sahabbansa. In sun ga dama itatuwan dabinai na Banu Nadir su sassare su, in sun ga dama su bar su a tsaye. Allah ne ya ba su zabi. Allah ya haka ne wali yukhziyal fasiqin, dan ya kunyatar da fasikai, alkharijina an ta'atillah, waɗanda suke masu fita daga yawa Allah ta'a. Wa huwa hukumun amun fi jawazi qat'il ashjar al-kuffar. Malamai suka ce wannan hukunci ne wanda ya zarci wajen halaccin sare itatuwan kafirai lokacin da aka neme su da su musulunta, suka ƙi musulunta, sannan kuma bayan sun ƙi musulunta aka gwabza yaƙi da su. To wannan hukunci ne ami, musulmai sun samu sare itatuwansu ko da ba da bene ba ne, kamar irin su mangwaro, su gwaiba da sauran ayaba da menene, sun samu sassare. Wa aqri dawabihim, in ma da dabbobi sun ga dama an ba su dama sa sassoke dabbobi, ma'ana su karkashe su. Wa harqil, ma'ana ko kuma harqiha, kuma ko ƙona ta. Idan ya zama musulmin ana fi abin nan, kafiran ana fito na fito da su ne. Sannan sai Allah ya ambaci, bayan ya gama bayani game da wannan sara da binai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, wanda Allah ne ya ba su izini. Mai basira, ko in ce wanda basira ta taushe, zai iya tunanin ai wannan banna ne. To in aka ce Allah ya ce a yi kaza, da Allah ta'ala zai ce rawa shine ibada, to idan baka yi rawan nan ba, baka yi ibada ba. Sai fa kayi yanda Allah ya ce shine ya zama ibada. Don haka ashe sare itatuwan dabinan, ko da wasu suna ganin wanda basiransu ta toshe barna ne, to sun yi ne da izinin Allah madaukakin sarki. Bayan wannan sannan sai Allah ya ambata mana hukuncin fai'i. Me ake ce ma fai'i? Bayan an kore dukkan Yahudawan Banin Nadir daga ma'ana ganuwarsu, an kore su, ya zama kowane mutanen gida sun ɗauki kayan raƙumi guda ɗaya suka fita garin. To bayan an kore su, to duk abin da ya saura, ma'ana duk abin da ya saura, to na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da shi da kuma abin da ya ga zai yi na tasarrufi a cikin sahabbansa. Shine Allah yake gaya mana hukuncin fai'i. Na farko, Allah ya bayyana mana cewa menene fai'in ma tukun, kafin mu fahimci me ake ce ma fai'i. Menene siffan dukiya da take zama dukiya na fai'i? Menene hukuncin dukiyan fai'i? Da haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa abinda ake ce ma fai'i a nan ita ce dukkan dukiyan da aka karɓe ta daga kafirai min ghairi qitalin wala ijafin, ba a gwabza yaƙi da kafiran ba, sannan kuma ba a kai musu hari ba. To wannan ita ake ce ma dukiyan fai'i. Ka amwali banin Nadar, kaman dukiyan Yahudawan banin Nadir, su da aka ce su kwashe kayansu su bar ganuwarsu, su bar garinsu, suka kwashe kuma saboda sun firgita, suka bar sauran dukiyoyin. Fa innaha mimma lam yujaful muslimuna alaihi, musulmai ba su kai masa hari ba. Da haka ba hau doki an kai hari ba, ba a je a ƙasa ba, a'a, su waɗannan ƙabila na Yahudawan Banu Nadir sun sauka, sun aminta da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, suka aminta kowane gida za su ɗauki kayan raƙumi su bar garin. Shine to wannan irin dukiyan, to ita ake kira dukiyan fai'i, ita ake kira dukiyan fai'i. Sun bar garuka saboda haiba da kwarjini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. Da haka fa afa'ahu ala rasulihi, Sai Allah ya mayar da dukiyan ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka dukiyan da suka bari ya mai da ita hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali haza tasarrafa fihi kama yasha, don haka manzon Allah ya tasarrufi da dukiyan kamar yadda ya so. Faraddahu alal muslimina, ba wai irin tasarrufi kamar yadda ya so yadda al'umma ake yanzu da dukiyan gwamnati ba. Manzon Allah ya mai da ita ga al'umman musulmi dukiyan fi wujuhil birri, wajen hayya ta ayyuka ta aikata alkhairi, yin da'a, wal masalih, da abubuwa maslaha na musulmai. Nan ya mai da ita allati zakara Allahu azza wa jal fi hadhihi, wanda Allah ya ambata cikin wannan ayan. Allah ta'ala ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya mayar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dukiyan fai'i minhum, na daga su Yahudawan Banu Nadir, na dukiyoyinsu, mu sani wa ma aujabtum alaihi, da kuma abin da ba ku kai hari ba a gare shi, da raƙuma da dawaki ko kuma ta hanyar kai hari ta ƙasa. Malam tasru'u ya muslimina, ya ummatal muslima, ya ummatal islamiyya, abin da ku kai hari ba ya ku al'ummar musulmi a kansa, min khailin, ta hanyar dawaki, wala rikabi, ko abin hawa, shine ba ku gogi wani wahala ba aka samu wannan dukiyan kamar dukiyan Yahudawan Banu Nadir. Walakin Allah yusallitu rusulahu, sai dai Allah yana ba manzanninsa dama da iko alama ya sha'u, shi Allah yana salladawa ga manzanninsa ko ga manzansa. An ce rusulahu jam'i ne, ga manzansa, alama ya sha'u, ga wanda ya so, sai ya ce abu kaza ya fawwala shi ga manzansa wane, ya kuma ba shi izini ya aikata kaza. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Fala haqqa lakum, sauran ƴan uwa musulmi ba ku da wani haƙƙi. Wa yaktasu bihin nabi, yanzu hukunci ya tabbata ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man zikira ma'ahu min al-ayati saniya, da wanda aka ambata tare da manzon Allah a cikin aya na biyu, min asnafil arba'a, daga dangogon nan guda huɗu wanda za mu ji su, alama kana yuqsimuhu, a bisa yadda manzon Allah ya kasance yana raba wannan dukiyan fai'i, min anna li kulli minhum khamsul khums, kowane ɗaya yana daga ma'ana yana da khumsi, walahu sallallahu alaihi wasallam albaqi, manzon Allah kuma yana da sauran. Ya fa'alu fihi ma yasha, manzon Allah yana aiwatar da abin da ya so a ciki, amma ba da san zuciya ba. Fa a'ta minhum almuhajirina, ya ba muhajirai daga cikin wannan dukiyan, waɗanda suka hijira daga Makka suka zo Madina, domin sun baro gidajensu, sun baro dukiyansu, sun baro matayensu. Wa salasatun min al-ansar, kuma akwai wasu mutane uku daga cikin al-ansar, mutanen Madina, su ma manzon Allah ya ba su wannan dukiyar na fai'i. Wa hum Abu Dujana, akwai wani mutum da ake ce mai Abu Dujana, babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Samma kubni Khursha sunansa. Wa Sahl ibn Hunayf, shi ma manzon Allah ya bashi daga cikin wannan dukiyan. Wal Haris bin Sammata, Haris bin Samma, shi ma manzon Allah ya bashi wannan dukiyar na fa'i. Me yasa suna daga cikin abin nan al-ansar manzon Allah ya ba su? Saboda lifaqarhim, saboda talaucin su. Mutane ne wanda Allah ya jarabe su da rashi. Don haka lokacin da manzon Allah ya tashi raba dukiyar fai'i, bayan ya ba muhajirin, su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su daga cikin wannan dukiya. Sai Allah ta'ala ya ci gaba bayani game da dukiyar. Ma afa Allah.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya mayar da shi ne raddahu, afa'ahu ma'ana raddahu, ya mayar da shi ga manzansa, min ahlil qura, daga cikin dukiyar ma'abota alƙarya, ma'ana alƙaryu, ba wai sai dukiyan Banu Nadir ba kawai. Min kulli fai'in raddahu Allah ila rasulihi, dukkan wani fai'i wanda Allah ya mai da shi zuwa ga manzo, min ghairi an yakuna lil muqatalati fihi haqqun, wanda yake mayaka ba su da haƙƙi, domin ba a gwamza yaƙi ba, wasu sun yi shahada, da haka ba mayaka ba su ce ai muna da haƙƙi a ciki ba. A Allah ta'ala ya tabbatar da dukiyan ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don ya aikata abin da ya so daga ciki, ma'ana ta maslaha ga al'ummar musulmi. To falillahi, ku sani wannan dukiyan na Allah ne, ya amuru fihi ma yasha'u, Allah yana umarni abin da ya so, yasrifu fi imaratil Ka'aba, ana juya ta wajen raya ɗakin Allah, Baitullahi haram, wa ila asakir, kuma ana juya wannan dukiya wajen sarrafa ta wajen sojoji na musulmi, wasugur, da masu ribaɗi, tsara iyakan iyaka, wa ila masalihil muslimin, kuma ana juya dukiyan zuwa ga maslahohi na musulmi. Wannan shine aiki wanda yake ya kamata darasi ne a ɗauke shi gama dangane da shugabanni, musamman shugabanni wanda dukiyan ƙasa ke hannunsu. Wajibi ne su ɗauki wannan salon yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna dukiya ne kama ta gwamnati wanda Allah ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya sarrafa ta yadda ya so, kasancewa yadda aka same ta a matsayin fai'i ne ba ganima ba. Walillahi walillahi walin rasul, kuma dukiyan ta Allah ne da manzansa. Bayan Allah da manzansa, walizil qurba, sannan ma abota kusanci. Yasrifu lizawil qurba, manzon Allah yana raba wannan dukiyan ga ma'abota kusanci gare shi, su ne Banu Hashim, daga ciki akwai Banu Abdul Muttalib. Me yasa aka ce ma'abota kusanci gare shi? La'annahum muni'us sadaqa. Dalili na farko, su cin sadaka haramun ne gare su, ba sa cin sadaka. Wannan ma'abota kusanci gare shi kaman Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, to ba su cin sadaka, shari'a ta hana su. Waju ila lahum haqqun fil fai, sai aka sa musu haƙƙi a cikin dukiyan fai'i. Ba wai su kawai, waliyata ma da marayu, kamar yanzu da bukatu marayu suke da bukatu ga su nan bijir, musamman a ƙasanmu. Atfalul muslimina, ma'ana yaran musulmai, allazina halaka aba'uhum, wanda iyayensu suka mutu, wahum fuqara, alhali suna talakawa. Wal masakin, da miskinai, zawil hajat min al muslimin, abota bukatu daga cikin musulmai, su ma suna daga cikin wanda za a ba su dukiyan fai'i. Wabn sabil, da dan tafarki matafiyi, al munqati fi safarihi min al muslimin, wanda dukiyansa ta yanke masa yana cikin halin tafiya daga cikin musulmai, shi ma za a ba shi dukiyan fai'i. Ay yastahiqu annabi, manzo Allah shi ya cancanci dukiyan fai'i, domin manzo Allah baya cin sadaka shi ma, amma yana karɓan kyauta. Wal asnaful arba, da waɗannan dangogin guda uku, alama kana yaqsimuhu min anna li kullin min al arba'ati khumsul khamsul khumsi, ma'ana yana da ma'ana ɗaya cikin biyar na khumsi. Aw fuqara'il haja, umma banda wannan, in akwai wasu fakirai masu bukatuwa, walahu albaqi ala qadri alhaja, ko manzon Allah saura ya tabbata gare shi a bisa gwargwadon buƙata. Allah ya raba wannan dukiyar na fai'i ne kai la yakuna, don kada ya kasance Dulatan, dukiyan na kewayawa ne, bainal agniya minkum, tsakanin mawadata daga cikin ku. Sai Allah ya raba da kanshi don kada dukiyan ya zamo tana kewayawa tsakanin mawadata daga cikin ku, kamar yadda ake yanzu, mai ƙarfi ne ake ƙara mashi ƙarfi, mara ƙarfi kuma sai a ƙara gamawa ne, ma'ana ya ƙarisa. Dukiyan gwamnati to masu ƙarfi yanzu suke amfana da ita, amma talakawa fa sai dai abin da ba a rasa ba. Don haka sai abin da ba a rasa ba kawai. In kana da ƙarfi to kai ne za ka ƙara samun wani kaso mai ƙarfi daga cikin dukiyan gwamnati. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu, abin duk da manzo ya baku na dukiyan fai'i, ya ɗauke ya ce ga wannan, wa gairihi, ba ma dukiyan fai'i ba kawai, da wani wannan, fa khuzuhu, to ku karɓi wannan abin, ku riƙe shi da ƙarfi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku game da dukiyan fai'i, kaga manzon Allah bai baka ba, ko kuma ya hana ka akan wani al'amari, to manzon Allah ya ce ku hannu min al-akhdhi, wajen karɓa, wal qawli, ko kuma magana. In manzon Allah ya ce ka karɓa, ko ya ce a'a kada a yi, ko kuma ya ce a yi, ko ka ce ko kada ka ce, to fantahu anhu, ku hannu daga wannan abu, wajtanibuhu, kuma ku nisanci shi. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi, a aikata, abin da manzon Allah ya ce a bari, to a nisanci wannan abin. Imam Mawardi, Allah ya ji kansa, yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da duk manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah ya hane ku hannu. Haza yujibu anna kullu ma amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ba wai sai dukiyan bai, wannan yana wajabta duk abin da manzon Allah ya umarni. Kamar yadda wannan abin nan Imam Mawardi yake cewa innahu mahmulun ala al-umum. Shi Imam Mawardi yake cewa wannan abin ɗauka ne a bisa umumi ne, umarnin manzon Allah kowane iri ne da haninsa, fi jami'i awamirihi wa nawahihi, dukkan umarninsa da hani. La ya'muru illa bi islahi, domin shi manzon Allah baya yin umarni sai da abu mai kyau, sai da gyara, a bisa gyara. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wala yanha illa an fasadin. Manzon Allah baya hani akan wani abu sai dai a bisa barna. In ga manzon Allah ya ce kar a yi abu kaza, to abin nan barna ne. Imam al-Mahdi, Allah ya ji kansa, shi ma in ka duba cikin tafsirul Qurtubi akwai Miftahun Nasri, in ka duba ciki ma shi ma ya bayani ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine ya ce yajibu kullu ma amara annabi sallallahu alaihi wasallam huwa amrun min Allah ta'ala. Duk abin da manzon Allah ya umarni, wani yana nuna umarnin Allah ne. Wa in kanat al-aya nazalat fil ganaim, ko da yake ayan ta sauka akan ganima ne, fa ma'anaha amun, to amma ma'anarta ta game duk abin da manzon Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Wa jami'u awamiruhu wa nawahi dakhilun fiha, dukkan umarninsa da hani ya shiga cikin wannan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Imtaslu awamirahu fi nahi, ƙoƙarin aiwatar da umarnin Allah cikin abin da ya hana shi Allah, wa rasulihi, da manzansa. Wanhau an nawahi, shi wa manzan Allah ku hannu game da abin da ya hana. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne, liman khalafahu, ga duk wanda ya saba mashi wajen umarninsa da kuma haninsa. Da haka falyantabihu alaqil, mai hankali ya faɗaka, li nafsihi, game da kansa. Da haka mu kiyaye abin da malam ke cewa nan. In aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan kaza, to mai hankali ya ƙoƙari ya kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Bayan nan summa amara ta'ala almu'minin, sannan sai Allah ya umarci masu imani ba'da al-islami, Bayan sun miƙa wuya zuwa ga Allah, bi taqwahu, da jin tsoron Allah, fi kulli shay'in, cikin duk abin da za mu yi a cikin rayuwar mu, to mu ji tsoron Allah. Wa fi amril gana'i, haka nan al'amari na ganima ma mu ji tsoron Allah. Fi hazihi al-aya, a cikin wannan aya shine Allah ta'ala yake cewa:
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا. يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. أولئك هم الصادقون.
Allah ta'ala yake cewa lil fuqara'i muta'alliqun bi mahzuf, ay ijibu lil fuqara'i, ku yi mamaki ga fakirai. Su wane ne fakirai? Aka ce al muhajiruna ko al muhajirina, su ne waɗannan ma'abota hijira. To ku yi mamaki game da su. Su wane ne? Aka ƙara bai fitowa da su ƙuru-ƙuru, allazina ukhriju min diyari, su ne wanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, kuma suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu. Ba komai yasa suka yi haka ba, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah. Ba komai ba, yaddan Allah kawai yasa suka bar gidajen, suka bar dukiyoyin, suka bar ƴaƴansu, suka bar matayensu, wasu ya zan ba su da komai suka yi hijira. Wa ridwanin, da kuma yardan Allah. Wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna taimakon Allah da manzansa. Ta wani hanya suna taimakon addinin Allah? Suna taimakon ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan, ula'ika humus sadiquna, su ne masu gaskiya in ji Allah, fi imanihim, cikin imaninsu, kai su ikhtarul Islama, yayin da suka zaɓi musulunci, alama kanu fihi min shiddatin, duk da halin da suka kasance na tsanani. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon musulunci sun ɗanɗani wahala, sun shiga cikin tsanani, amma duk da haka suka zaɓi musulunci. Duk da wannan wahala, duk da wannan ma'ana cutarwa, suka zaɓi musulunci a bisa su zauna a cikin kafirci. Har ma ambata annar rajul kana ya'subu al-hajara ala batnihi min al-ju'. An ce mutum saboda tsananin yunwa yana samun dutse ya ɗaura a cikinsa saboda tsananin yunwa. To yanzu ba wani ba, ko kushi da shi wani yayi, ko kuma yayi abin da wani bai so, sai ya neman zai bi addinin, to gwanda wancan yayi abin da wani ke so. To saboda tsananin yunwa mutum zai ɗaura dutse a cikinsa, su sahabbai, amma duk da haka suka zaɓi musuluncin nan. Mutum ya kasance yana riƙon sai ya gina rami lokacin sanyi kamar irin yanzu, sai ya riƙi, sai ya gina rami. Saboda mene? In dare yayi zai shiga cikin ramin ya kwanta. Me yasa? Malahu disarun, bayi da bargon da zai lulluɓa, sai dai wannan ramin shine iya kwanta, zai kare shi da tsananin sanyi da iska. To yanzu ya muke? Muna gidanmu cikin katifa da lafiya, ka ci ka sha, amma kuma idan ba za ka dage ka bi Allah ba. Yasa Allah ta'ala ya fifita waɗancan, yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Yace ba sa yin daidai wanda ya ciyar daga cikinku kuma ya yaƙi tun gabanin ma'ana hijira, haka nan kuma gabanin musulunci ya samu zama da gindinsa, ba sa yin daidai. Zai ji a can ƙarshen Allah yana cewa kullu wa kullum wa'adallahu al-husna. To amma ba sa yin daidai. Daga ƙarshe an ce kai wanda ma ya ciyar da mudu ɗaya, kai ko da ma rabin mudu, to ko da ka ciyar da kamar dutsen Uhudu ne na dukiya, dinare da azurfa, Ka ciyar, to ba za ku yi daidai ba. Wanda ya ciyar da mudu ɗaya ko rabin mudu ya fi ka ninkin baninki saboda halin da suka shiga. To mutum sai ya gina rami ya shiga saboda bai da mayafi. Wa qad taraku diyarahum, sun bar gidajensu, wa amwalahum, sun bar dukiyoyinsu, da sauran raƙuma da suka bari, da sauran kayayyakinsu, wa kharaju hubban lillahi wa rasuli, sun fito don son Allah da manzansa kawai. To yaya muke yanzu? Ba ma san Allah da manzan, yanzu an bari an kama wasu abubuwa, za a ga shine son wani ko san abin da wani yake so ko sai shikenan. Kai in dai baya so to kana ba ka so, in yana so to kana so, ko ya saba ma Allah da manzansa. To shine Allah ta'ala yake gaya mana, wallazina tabawwa'u ad-dara, an karanta.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To Allah ta'ala ce wallazina, kuma da waɗannan da tabawwa'u ad-dara, wanda suka zauna ma'ana a Madina, su ne tabawwa'u ad-dara ay sakanul Madina, su ne al-ansar, wa lazimu, kuma suka lazimci Madina, wal imani, kuma suka rungumi imani, su wa humul ansaru, su ne mutanen Madina, min qablihim, tun gabanin zuwan muhajirin, su hijira daga Makka su zo Madina. Al-muhajirin fatabawwa'u wa ko wal ilf wa ilful iman, su kuma suka rungumi imani min qabl al-hijrati al-muhajirin, gabanin hijiran masu hijira, wa qaddamuhum alaihim, suka gabato ma'ana a gare su, domin su ne suka karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bayan lokacin da suka wa hijira. Allah ta'ala ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka wa hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba ka samu a cikin zuciyarsu. Malamai suka ce hajatan ba wai buƙata ba, a'a, ba ka samun wani hasada a cikin zuciyarsu, domin hasada mummunan ciwo ne. Hasada fa innaha ta'kulul a'mal kama ya'kulul ko kama ta'kulul narul khataba. Hasada yana cinye ayyukan bawa kamar yadda wuta take cin itace. Hasada. To su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don a nuna mana yadda suke bayan Allah ne na gaske, to ba ka samun cikin zuciyarsu akwai wata hasada mimma utu, dangane da abin da manzon Allah ya ba muhajirin na wancan dukiya na fai'i din, tunda su an keɓance su, sai wasu ‘'yan ƙwarukan mutane daga cikin al'ansar saboda talaucinsu. To ba za ka samu hasada ba a cikin zukatan al'ansar. Ma ako ai atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-muhajirin min amwal bani nadir al-muqtassim bihim, wanda aka dama an keɓance su da ita. Wannan ne a ƙarƙashin wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba ka samun cikin zukatansu akwai wani hasada. Imamu Ibnu Kasir ya kawo kissan wata ruwaya, ruwayan ta Anas ne, Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune tare da shi, sai muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yattali'u alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna, ya ce yanzu wani mutum daga cikin an aljanna zai kullo maku yanzu nan. Kuma manzon Allah ya ambaci siffan da wannan mutum zai kullo, Fatala ar-rajul min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin al-ansar, mutumin Madina ne. Ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya bullo, tanattafa lihiyatahu min wudu'ihi, ma'ana gemunsa duk ya jike da ruwan alwalansa. Kada allaqana alaihi biyadihi shimal, kuma ya rataye takalmansa a hannun hagu. Dama haka manzon Allah ya ce wannan mutum dan aljanna zai kullo. Yana faɗa kuma sai wanda ga wannan mutum ya kullo, shi bai san ma abin da ake ba, ya bullo. Gobe ma haka manzon Allah ya sake cewa akwai wani mutum ɗan aljanna zai kullo, gemunsa na jike da ruwan alwalansa, yana rataye da takalmansa a hannun hagunsa. Shagagari ma wannan mutum ya sake bullowa. Rana ta uku ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa haka, wannan mutum da shine ya sake bullowa a wannan siffan, gemunsa na jike da minan ruwan alwala, sannan kuma ya rataye takalminsa a hannun hagu. Mai ruwayan hadisin Abdullahi ɗan Amr ya ce falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya tashi daga majalisi, tabi'ahu Abdullahi bin Amr, sai Abdullahi ɗan Amr sai ya bi wannan mutum, domin ya ji ga abin da manzon Allah yake cewa. Yaga kuma kullun shi wannan mutum shine zai kullo da kuma wannan sifofin. Abdullahi ɗan Amr ce sai mai ruwa hadisin, sai Abdullahi ɗan Amr ya bi wannan mutum, ya bi shi a baya. Bayan sun fita sai ce, ya kai bawan Allah, inda a ruwayan ba a faɗi mutumin ba, ya kai bawan Allah, mun samu matsala ne da mahaifina, kuma ni na yi rantsuwa ba zan shiga wurinsa ba sai bayan kwana 3. Ina da buƙatan ka taimake ni don in je, ma'ana in kasance tare da kai har sai bayan kwana 3. To bawan Allah sai ce, ai ba matsala, ka zo mu je ka kasance tare da ni, kila ma lokacin mahaifinka ma'ana ya huce. Anas ya ce Abdullahi ɗan Amr yana ba shi labari, ya ce ya kwana tare da wannan bawan Allah tsawon kwana 3 cir, shi bai ga wani abu da yake tashi cikin dare yana yi na ibada ba, ko irin ƙiyamun laili, ko ya ga yana ta karatun Alƙur'ani, bai ga yana yi ba. Sai dai Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake cewa sai dai ni abinda na kiyaye, idan ya gaji da kwanciya da wannan ɓarayinsa, sai ya juya wannan ɓarayi. To lokacin da zai juya akan shimfiɗansa, zai ambaci Allah, zai azkar, zai zikiri daga cikin azkar, sannan kuma sai ya kabbara, sai ya koma ya sake kwanciya. Ba zai tashi ba har sai lokacin da sallar asubahi yayi. Da sallar asubahi ya zo, sai wannan bawan Allah ya tashi, ya alwala, ya raka'atay al-fajr, sannan ya tahi masallacin juma'a, ko kuma ya je ya aminan masallaci, ba wai masallaci, ya je masallaci dan sallar asubahi. Wannan bawan Allah, sai Abdullahi ya ce, sai dai ni da ɗaya ban taɓa jin wannan bawan Allah ya ambaci wata magana ba face alkhairi, to na kiyaye wannan daga gare shi. Ban taɓa jin wani mummunan magana ta fita daga bakin wannan bawan Allah ba sai dai alkhairi, tsawon kwana ukun da na yi da shi. Bayan kwana 3 sun wuce, sai Abdullahi ɗan As ya ce, na yi kusa in raina wannan ayyukan wannan bawa da har manzon Allah yake cewa ɗan aljanna sallallahu alaihi wasallam zai kullo. Na yi kusa in raina aikin shi, mai da to shi wani irin aiki yake yi. Sai na ce da shi, ya kai bawan Allah, ina so maka bayani, tsakanina da babana ba wani sabanin da muka yi. Abin da ke faruwa ga abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsawon kwana 3, cewa wani mutum ɗan aljanna zai hudo maku yanzu da siffa kaza da siffa kaza, kai kuma kake hudowa. Wannan ya sanya ni ba mu samu saɓani da mahaifina ba, ko mahaifina bai hushi da ni ba, kuma ba na ƙaurace mashi ba ne. Abin da ya sa kawai ina nufi ne don in duba in ga shin Wani aiki kake yi har ya kai ka irin wannan matsayin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wani maganganu, kuma kai ke hudowa da wannan sifofin, don in ga wani aiki kake in koyi da kai? Sai kuma gashi ban ga kana aikata wani aiki mai yawa ba, in ga kana ta ibada, kana ta ibada. Yace to me ya kai ka zuwa ga wannan matsayi har manzon Allah yake faɗa wannan magana, kuma kai ke hudowa a wannan siffa? Yace to ni dai kamar yadda ka ganin nan, ba na aikata komai face aikin da ka ganin nan ina yi. Da haka lokacin da ya gama ma Abdullahi ɗan As bayani, Abdullahi ɗan As sai ya juya zai tafi. Bayan ya juya zai tafi, Abdullahi ɗan As sai ya ce, sai wannan bawan Allah ya kira ni, ya ce da ni, ma huwa illa ma ra'aita, ni ba na aikata wani aiki face abin nan da ka gani. Abdullahi bin al-As, Abdullahi dan As sai ce, gaira anni, sai dai to ni fa ina da wani abu guda ɗaya, la ajidu fi nafsi li ahadin min al-muslimina ghishan wala ahsidu ahadan ala khairin a'tahu Allah iyahu. Yace to fa ina da wani abu na farko, ni bana ma wani hasada, ba ni da hasadan wani a cikin raina daga cikin musulmai, ba na gishi ɗinsa. Me gishi? Ka ƙulla mutum a cikin zuciya. Kuma ba na ma'ana hikidinsa, sannan ba na ma kowa hasada daga cikin musulmai a bisa wani alkhairi wanda Allah ya bashi. Wannan babban al'amari ne, ɗan uwa. Wannan isa wanda Imamu Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin wanda ya nuna irin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da siffofinsu, suka samu matsayin da suka samu. Yace baya mai wani hasada. To ƴan uwa, haka muke a yau, da kaga Allah ya ba wani abu na alkhairi, to shikenan hasada, duk da hasadan ta karkasu. Akwai abin da ake ce mai gibta, wanda manzon Allah ya ce ba hasada sai akan abubuwa guda biyu. Shi ma ba ma'anan hasada ba ne, ma'anan gibta ne. Mutumin rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, kila ya haddace, kai ma ka riƙa fatan ina ma Allah kai ma ya mai da kai alaran ma ka haddace alqur'ani, gashi ka san ma'anoninsa kuma kana aiki da shi. To an so mutum ya ce ina ma da Allah ya bani in zama irin wannan. Nabi rajulun atahu Allahu almala yunfiquhu ala ta'atillah, mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ciyar da dukiyan a bisa bin Allah. To an samu kai gibda, kamar a ce gurin kai ma ina Allah ya baka abin da Allah ya bashi, kai ma kai irin yanda yake yi. Amma in ba su duk wani tarkace na duniya, ba so ka je kana hasada, kana ina fatan ni ma in zama kaza, in zama kaza ba. To ya ce ni ba na ma kowa hasada. Sai Abdullahi ya ce, fa hadha allazi ballagaka balagta mine ballagaka ma qala rasulullah. Yace wannan shine ya kai ka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa game da kai, wa hiya allati la tutaq. Sai wannan mutum ya ce to fa shine abin da ba ku iya, shine abin da ba ku iya. Da kaga Allah ya ba mutum dan wani abu, kana ƙoƙari mai kai mai hasada. Ƴan uwa, irin waɗannan abubuwa, ɗabi'u da halaye na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamata ya zama abin koyi ne gare mu, abin ƙoƙari mai aiki da shi ne. Bawa ya zan zuciyarsa wasai take, baya hikidin kowa. Wannan shi yasa ma da mutum ya maka wani abu, a wani fa abin da kai ma wani ba ka je ka kudiddire, kana ta kudindinawa, kana nan ka kulle shi a zuciya. To musulunci bai yarda da irin wannan ba. In mutum ya maka ba daidai ba ne, nuna mashi ya maka ba daidai ba, da ka kudirce shi nan da mana ka kullace shi a zuciya. In kuma kaga Allah ya ba wani wani abu na alkhairi, to kada kai kuskura kai hasada. In kana mashi hasada, to ba da Allah kake abin nan ba, da wannan bawa kake gaba ba, Ko kake adawa ba, kana yi da Allah ne. Domin waye ba wannan bawa? Allah ne ya bashi. Da haka kada mu manta da hadisi, Annabi yake cewa da mutane da aljanu, mutanen farko da na ƙarshe, za su taru a bisa su amfanar da kai wani abu, to ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya, illa ma kataba Allah lak, sai da abin da Allah ya rubuta maka. To in ka ga wani ya samu wani abu kana mashi hasada, to ka sani kana cikin matsala. Za a waye gari ranar kiyama dukkan ayyukanka, ma'ana hasada ta cinye, za ka waye gari baka da komai. To kaga ma'ana munin hasada kenan. Da haka ɗaya daga cikin ɗabi'un sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa hikidu ga ƴan uwansu, ba sa hasada, ba sa ƙyashi ga ƴan uwansu. Zukatansu a wanke take fes, domin san ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai shi, ba mai kashewa sai shi, ba mai rayawa sai shi, ba mai talautarwa sai shi, ba mai azurtawa sai shi. Idan bawa ya riƙe wannan da imani a zuciyarsa, to ko mai zai dame shi? Duk irin kai da komo wanda kai, in ba Allah ne ya ce wani zai zama kaza ba, wallahi ba za ka zama ba. In kuma Allah ya ce za ka zama kaza, to duk inda aka kai da yi maka kafan angulu, to sai ka kai wurin, duk yanda aka kai. Da haka mu zama, ya ku bayan Allah, zukatanmu suna wanke, suna cike da alkhairai, to Allah maɗaukakin sarki ko duk inda aka juya zai taimake mu. Don haka Allah ta'ala ya ce ba za ka same suna son masu hijira wanda suka hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba ka samu hasada a cikin zukatansu, mimma utu, daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba muhajirin na dukiyan Banu Nadir, wa yu'siruna ala anfusihim, suna fifita sahab abin nan muhajirin a bisa kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da bukatu akan abin, sai su fifita ma'ana waninsu. Annahu qala, ce kamar yadda wani kisa ya ce, a hadali rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatan. Wasu malamai suna kawo kisan cewa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne, kisan na biyu gajeruwa, an bashi, ma'ana wasu sun ce an ce shat ana nufin akuya, ana nufin kai da kafa na akuya. Aka bashi kyauta don ya je sarrafa su ci da iyalinsa. Faƙala inna akhi fulanan wa iyaluhu ahwaja ilayya. Da ya waiwaya sai ce, to wannan kyauta da aka bani, ai wani da shi da iyalin sun fi ni bukatuwa da wannan abin. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa kenan. Yace wane da iyalan sun fi ni bukatuwa akan wannan, ahwaju ila haza minna, sun fi ni bukatuwa. Fa ba'asahu ilai, sai ya ɗauki wannan abin nan na akuya din, sai ya miƙa gidan wani, ce a kai mawa ne, ya fi ni bukatuwa, duk da ina da bukatuwa amma ya fi ni bukatuwa. Falam yazal, bai gushe ba wannan abin da aka ba wannan bawan Allah, in ya kai ma wannan wani ma sai ya ce ai wani ya fi ni bukatuwa, sai a ɗauka a kai gidan wane, wane ma ya fi ni bukatuwa, sai a ɗauka a kai gidan wane. Bai gushe ba wannan abin ila akhir hatta tadawalaha sab'ata abuyat, har sai da ta kewaya gida ɗaya ɗaya har gida bakwai. Sun ma'adar ilal Awal, sai ta dawo wajen na farkon da ya ba da ita. Wane na ƙarshen na bakwai sai ya ce ai wane ya yi ni bukatuwa, to ashe gidan na farkon ne ya aiko da shi. Saboda Allah, irin wannan bayan Allah ya za mu daidaita kanmu da su ko kusa kusa, wanda yake ma da za a zo bai haƙuri, yanzu lokaci na siyasa ne, kamar yadda yake ya faru ɗin da ake ba da wani yake ba mu labari, da za a baka ₦100,000 yanzu, a ce to ka kai ma wane 20,000, wane ma 20,000, mutum biyar ne, kai naka 20,000. In dai ba suna gani, in ba sa ba da wuya, in ka je sai ka ba su 5,000 5,000, su kuma suna murna sun gode, kai kuma ka tattara sauran saboda zalunci, kai ma'ana kai mayar sisi, kana tunanin to ai tunda ba sun sani ba ne.
To kaji ba irin wannan an ce ya faru ma wannan gwamnan mu wanda ya sauka, akwai wani wanda ake ce ma ai na manta sunan shi, yana irin mai zage-zagen nan ne game da 'yan siyasa. To sai ya ce ma'ana ya ɗauko ɗan keke NAPEP, kamar yadda wani ya ba mu labari, ya zo ya same shi a gidan gwamnati. Bayan ya ɗauko ɗan nafe ɗin ya zo ya kawo shi ya shiga, sai ya ce ma ɗan nafe ɗin, ya ce ma ɗan nafe in ya zo ya jira shi. Ɗan nafe ya jira shi. Bayan ya shiga wajen gwamna ɗin, sai gwamna ya ba da 100,000, ya ce kawo ma ɗan nafe ɗin ya je ya dawo, ya ce mashi ya sallame shi. Da ya je ya zo, aka ce ko 10,000 ne ya bashi a cikin 100,000, 10,000 ya bashi. Wasu suna ce a ya ce ne ya jira shi, ya kai ma ɗan nafe ɗin ya ce masa ya jira shi, amma ya dawo yana son ganin shi, dai dama yana so ya gwada shi ne. Bayan ya dawo ya gani sun gama abin da za su yi, shi ya sallame shi na sai ya ce to bari su je tare ya masa rakiya. Suna zuwa kuma sai ya tambayi ɗan nafe ɗin, me ya faru? To kai ka samu wani abu an baka? Sai ya ce to ai ya bani 10,000. Wasu suna cewa dalilin da ya sa ka sake jin shi yana ɓaɓatu muke da a rediyo mai irin wannan 'yan tsagera. Don haka irin halaye da ɗabi'u na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya zama wajibi 'yan uwa a matsayinmu na musulmi, ma'ana mai ƙoƙarin koyi da su. Wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya kayar da ya kare kanshi game da rowar ransa, shine kwaɗayinta a bisa dukiya, fa ula'ika humul muflihun, to waɗannan su ne masu samun babban rabo inji Allah. Alfa'izuna bima aradu, masu rabauta da abin da suke nufi, suke buƙata, suke nema wurin Allah. Wa yuqalu ashuhu an ta'kula mala akhika zulman. Abinda ake cewa shuhu, wasu sun ce shine ka ci dukiyar ɗan uwanka a bisa zalunci, shine shuh. Ana fassara shi da tsananin rowa. Wasu malamai suka ce a ka ci dukiyar ɗan uwanka a bisa zalunci shine shuhu. Fa zakal bukhl wa bi'sa shuhul bukhla. Wasu ce a shuhu shine rowa, suka ce tir da wannan abin rowa, domin rowa ita ma abu ce mai muni, tana haddasar da matsalola daban-daban a cikin al'umma. Ita ma rowa. Akwai hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakum wa zulm, ya ce ka shedinku da zalunci, na yi maku kashedi ku nisanci zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, cewa zalunci dufai ne ranar tashin alkiyama. Abu na gaba sai ce muhallin sha wattaqu shuha, ku kiyayi rowa, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, rowa ita ce ta halakar da waɗanda ke gabaninku, al'ummomin da ke gama suke gabaninku, rowa ce ta halakar da su. Hamalahum ala an saffaku dima'ahum, rowan ta ɗauke su har ya zama suka shiga zubar da jini ɗan uwansu, saboda mutum ya ƙi jini ya ɗauki abin shi ya taimaki ɗan uwansa, ko ya ɗauki wani abu ya taimaki wani daga cikin bayin Allah, saboda tsananin wannan ta ɗauke su har zuwa ga zubar da jininsu. Wastahallu maharimahum, abubuwan da Allah ya haramta mu suka halatta saboda tsananin rowa. Da haka mu fahimci rowa tana da matsala. Wa amarahum bizulmi, rowan kuma ta ma'ana ta yi masu umarni da zalunci, wa zalamu, suka shiga cikin, domin mutum na da tsananin rowa to shi za ka ga na wani yake hange, ba zai iya cire nashi ya taimaki wani ba, na hannun wani ne yake hange, ta sanya shi zalunci. Fa zalamu, sai zan kuma suka zama azzalumai din. Wa amarahum bil fujur, rowa ta umarce su da fajirci, fa fajaru, suka zama fajirai din. Wa amarahum bil qati'a, rowa ta umarce su da yanke zumunta, fa qata'u, kuma suka yanke zumunta din. Ka kenan rowa tana da illoli masu yawa.
Ka a same ka mutum a matsayinka na musulmi mai imani, Allah ya hore maka abin da za ka taimaki ko ‘yan uwanka ne ko kuma wasu bayan Allah, amma rowa ta riye maka ido, ya zam ba za ka iya taimaka masu ba saboda tsananin rowa. Ga dukiyan Allah ya baka, ta zama maka kaya, ta zama maka ajiya, ta zama ba za ta amfane ka ba. Wata ruwaya ma na wani abu ya ce la yajma'u shuhu wal imanu fi qalbi abdin abadan, ya ce imani da rowa ba su tattaruwa a cikin zuciyan bawa har abada. In dai bawa marowaci ne, to akwai alaman tambaya wajen imaninsa. In dai mene bawa marowaci ne, to akwai alaman tambaya wajen imaninsa. Allah ta'ala ya shirya da mu, ya tsare mu da dukkan wani abu da yake mummuna ne, kamar irin su rowa da abin da ya kama da wannan, da hasada da dukkan miyagun ayyuka. Sai Allah ta'ala ya ce
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Na'am, ya isa nan. Allah ta'ala ya ce alam tara ay wallazina ja'u min ba'dihim, waɗannan da suka zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bayan masu hijira, bayan al'ansar, har ya zuwa ranar tashin alkiyama, akwai bayan Allah wanda za su zo bayan waɗannan.
والذين جاءوا
Ya na su bayan Allah ga abin da suke cewa rabbana rabbana ighfir lana, ya Allah kai gafara gare mu, wa li ikhwani lallazina sabaquna bil iman, ya Allah kai gafara ga ƴan uwan da suka gabace mu da imani, wala taj'al fi qulubina, ya Allah kada ka sanya a cikin zukatanmu gillan, ma'ana hiqidu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ya zan ba wanda kake ƙudiri kake ƙullace da su face mu'mine. Ta kan ilma wani abu ba Allah ya ce wa manzo Allah ya ce ayi ba, kai ba abin nan da ran haka ranka yake so ayi ba ayi ba, kana nan ka ƙudurce kuma ɗan uwanka mumini. To ina musulunci, ina riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su bayan Allah na kware ba haka suke ba. Addu'a ko suke, ya Allah kada ka sanya mana hikidu lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai mai rangume ne ko mai rahama mai jin kai ne. Kullu wahidin min alqa'ilina li hadha alqawl, kowane ɗaya daga cikin masu faɗan wannan magana, ya qusrat biman sabaqahu, yana nufi ne ga wanda ya gabace shi, manin taqala qablahu min ghairi fasil, tun daga wanda ya gabace shi har ya zuwa lokacin da yake raye, ba wani rarrabewa, yana yi ne da dukkan bayan Allah mu'minai. Wa yantahi ila asrin nabi, daga nan har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadkhulu fi ikhwanihi allazina sabaquhu bil imani, sun shiga cikin ƴan uwansa wanda suka gabace shi da imani, jami'an baki ɗaya, man taqaddama, daga dukkan wanda kuma suka gabata, minal muslimin, daga cikin musulmai. Wala yaqsu bil ladzina sabaquhu khususan al muhajirin wal ansar liqusurihi, ba yana nihin kawai al muhajirin wal ansar wani a da sauran musulmi baki ɗaya. Wa in kana huwa aslu sababun nuzul, ko da yake wannan al muhajirin wal ansar su ne sababun dalili na saukan aya, izul hukmu am, to amma duk da haka hukuncin ya game, ai addu'a li kulli muslimina, li kulli muslimina, addu'a ga dukkan musulmai, li jami'i man taqaddama, ga dukkan wanda suka gabata, wa liman kana ma'ahu fi abinan fi zaman, da waɗanda suka kasance a wannan zamanin, da waɗanda kuma suka gabace mu, da ma waɗanda za su so masu imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya gafarta mana baki ɗaya. Nan za mu kwana, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari, ba wai kawai jin karance-karance wanda ake mana ba, wallahi ƙoƙarin aiki. Mutum ya san cewa akwai ranar da shi kaɗai ne zai kasance tsakaninsa da mahalicci, shine Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ya san kallo wanda kai na ha'inci na idanuwa, kuma ya san abin da ke cikin zukata. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Ina ganin nan za mu tsaya sai in Allah ya kai mu. Eh, alaikum wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Ma'ana dabinai ko kuma itatuwa, duk wanda dai ice dai kawai, dabino ko wani dabino. Ganima ne. To Allah ta'ala ya ba su zaɓi akan haka ne. Shi yasa ma malamai suka bayani, waɗanda yake suna da takaitaccen basira za su iya ganin to ayyin haka fasadi ne. To ba fasadi ba ne, akwai dalilin da yasa Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi. Ana yin haka ne in ma hakan sun aikata hakan da ya zama uquba da nikala ga waɗanda suka kafirta, don a nuna musu irin mummunan ayyukansu da irin munanan halayensu da ɗabi'unsu. Amma zai kasance wannan don kasancewa ya zama darasi gare su. Wannan shine dalili kawai. Wallahu ta'ala alam. Kamar yadda nake faɗa, in akwai wani gyara ko wani bayani ko tambaya, in na sani amsa, in ban sani ba in ce wallahu alam, ko in ce ban sani ba. In kuma shikenan, ku yi addu'a. Alaikum salam. Ana yi, sai dai ba wajibi ba ne. Idan aka kira sallar magariba da isha, a tsakanin magariba da sallah ko da ta da iƙama, tsakanin kiran sallah da ta da iƙama ana yi, musamman aka kira ba kowa, to mutum biyu za su tada iƙama ne. Mafi kyawu, duk da lokacinta mai kunci ne, su yi raka'a ko da biyu ne, inda lokacin rana ta faɗi. Dama abin da ya sa aka ce ba a nafila bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi ne. In rana ta faɗi aka kira sallah a masallaci ba kowa, kila sai mutum ɗaya ko biyu, ko kuma wani lokaci ma za a ga ladani, duk mutane na can na alwala. To abin da ya fi, ladanin ko mutum biyu ko uku su nafila raka'a biyu, idan ga wanda ya so. Hadisin ma haka ya faɗa. Idan mutum bai ga dama ba, ya yi alwalahi, sai ya zo ya zauna har mutane su ɗan taru, sannan a ikama a ci gaba da sallah. Amma ana yi. Wallahu alamu. Ila ghurubi shams ba. Eh, in ka shigo masallaci an ce zawatul asbab ne. Wasu malamai sun ce za ka yi nafila saboda ita tahiyatul masjid ne. Dan haka su kowane lokaci ana yi. In ka shiga masallaci za ka yi tahiyatul masjidi ko da lokacin da ba a nafila. Wallahu alam. Alaikum salam. Ganima shine dukiyan da aka ɗauki ba daɗi, aka yaƙi wasu kai shahada. Wannan kuma an kewaye su ne, sannan da suka ji ba abin nan, abin ba sauƙi, tsawon kwana 21 manzon Allah na kewaye da su. To sai suka nemi su sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce musu, to sulhun guda ɗaya ne, kowane ma'abocin gida ya ɗauki kayan raƙumi, duk abin da ya ga yana so ya zaɓa ya kayan raƙumi, dukkansu su bar garin nasu. Kaga ba a yaƙi ba. Dukkan dukiyar da suka bari shine ake kira fai'i. Bambancin ta dukiyar da aka yaƙi da wanda ba a yaƙi ba, shine bambancin ganima da fai'i. Wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.